Rayuwa, rayuwa, rayuwa ai ba ta ɗorewa.
Ko wuya ko daɗi.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kayi kullum. Rayuwa nazari na yau lallai ba ta ɗorewa.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na yau lallai ba ta ɗorewa.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum. Rayuwa nazari ne yau lallai ba ta dorewa.
Allah masani na kowa, na so ka daɗe ni baiwa. Rayuwa da na yau tilawa, aiko budurwa ce ta wawa. Yau fa baka da shi ka lura, ko da yaushe cikin larura. Taimakon ka ake a ƙara, babu tsimi kuma ba dabara.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na iyo lallai ba ta ɗorewa. Gaskiya da roƙon amana, wanda du ya riƙa ko auna, sai shige inuwar limana, ai makiyin haka shi ka kuna. Randa ka zama mai wadata, mata ta gida ka kita, wace ta wahala da bauta, ai rayuwarka akwai karanta.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na iyo lallai ba ta ɗorewa. Rayuwa, rayuwa, rayuwa ai ba ta ɗorewa.
Ko wuya ko daɗi.
Bashiru.
Bello.
Bashir.
Ko ba Bello ba ne? Bello, kai ne kuwa?
Da zahiri kuwa? Zo ka ji.
Bello, ya aka yi rayuwa ta zama haka? Wannan mota waye?
Ai zo ka ji. Maganar da yawa. Zahiri.
To me ke faruwa?
Ai dama neman ka nake.
To gani.
Wato ka gani da ka gani yanzu?
Ka ga wannan sana'a ta
Na barta.
A dole ka daina ai.
To nan ma'adanai nake zuwa.
A ina?
Ka san ku yafi wannan sana'ar.
Wallahi yafi.
Idan ka yarda ka shirya za mu tafi tare.
Ya idan na yarda? Ni
Ah, to na sani ko kana da canjin ra'ayi a kai, na san ko wannan
ne wannan wulbaran a nan, wallahi a nan zan bata. In shiga mota mu tafi da kai.
To ka shirya za mu tafi tare. Shigan farko idan Allah ya sa kana da rabo, shikenan wallahi ka zama multimillionaire.
Ya idan Allah ya sa ina da To ganin kamar alamun na da rabo ne.
Wannan sana'ar ta zama tarihi.
A yanzu dai kaga kakkai mun ta yan garin nan. Gobe a ina za mu haɗu? Ko yanzu ka hau motar ka in tura baro na muna tafiya mu je in ga inda kake.
A to ina ga hakan za a yi.
To mu je cin baron mu je.
Ta kai kullum rayuwa nazari na iyo lallai ba ta ɗorewa.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na iyo lallai ba ta ɗorewa.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum. Rayuwa nazari ne yau lallai ba ta dorewa.
Allah masani da kowa, na so ka daɗe ni baiwa. Rayuwa da na yau tilawa, aiko budurwa ce ta wawa.
Amira, zauna to. Baby. Uwar gida.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Mai gida, yau ka so ka makara. Ka san ka bar gidan nan ba ko ƙwayan zarra. Yaran nan sai ka ga yadda suka dinga yi a cikin gidan nan saboda yunwa. Godiyan Allah na mai wankau da ta kawo. Shi ne na samu na ɗan jiƙa musu gari suka sha.
To, Maryam, sai dai in ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ni da yadda zan yi. Kin ga tunda na fita daga gidan nan ban karya ba, haka har yanzu babu abin da na sa a bakina. Kin san lokacin sanyi shi ma rake ba siya ake yi ba. Banda wannan, duk mutumin da aka ce ya yanka rake ya kwana, to kuma sai yadda ta yiwu. Duk wanda ka ba wa isha iji tsami, wani ma cewa zai ka bashi kuɗinsa, wani ma haka za ku yi faɗa. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na ga cewa da in dawo haka ba wani abu a cikin raken nan, kin gan shi nan na ɗiba, na ce bari in taho da shi. In ya so ko da a kwana haka gwanda kowa ya sha kawai. Da Allah ku yi haƙuri.
Ba komai. Allah ya shige mana gaba. Ba komai.
Za ki sha rake? Bare miki? Yawwa.
Ai kwa budurwa ce ta Wawa.
Ɗan mai rake ba ta ƙi rake ba ko?
Yau kwa baka da shi ka lura, ko da yaushe cikin larura, taimakonka ake a ƙara, babu tsimi kuma ba dabara.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na iyo lallai ba ta ɗorewa. Gaskiya da roƙon amana.
Haƙan ma'adanai? Gaskiya ban yarda ba.
Haba Maryam, kin fi so dai a ce mun zauna a wannan halin da muke ciki a yanzu? Eh? Ita maganar raken nan da kike yi magana ce ta lokaci. Yanzu ba lokacin rake ba ne. Nawa ake samu a jikin raken nan? Fi sabilillahi. Kina ganin yaran mu fa magani ma ba ma iya siya musu, sai dai mu zagaya an ba lafiya mu karɓi bashin. Wani lokacin mu biya, wani ma a yafe mana. Ko cutar ta ci ta cinye dan kanta. Ya za mu zauna a cikin wannan yanayin fi sabilillahi?
An ce wurin nan na da haɗarin gaske. Ƙasa ruguzo wa mutane suke yi. Gwamnati har kame take yi a wurin nan, tana kame mutane. Gaskiya, gaskiya ka duba.
Maganar ƙasa tana rubzowa tana danna mutane, ai wannan da al'amari ne kuma daga Allah. Maganar da kike cewa gwamnati ta yi kame, duk mun yi maganar nan da Bello. Bello ya gaya min gwamnati tana yin kame ne ga mutanen da ba su yi rijista ba. Shi kuma yana da rijistar nan.
Na fi son duk rintsi duk wuya muna tare. Kaya garin ma ya aka ƙare. Balantana a ce ka tafi ka bar mu cikin wannan halin rayuwar.
Ai maganar da zaki dinga cewa ina nan ma yaya balle bana nan, ai ba wannan ba magana ba ce. Da ina nan da bana nan Allah yana shine ki fa kalla fa. Ƴaƴan maƙota duk sun tafi makaranta, ƴaƴanmu ne ko makaranta ba sa zuwa. Haka za mu zauna? Ya kamata ki canza tunani, wannan abu ne na wani lokaci. In Allah ya taimake mu a wannan harkar sai ki ga duk mun yi dariya. Shi arziki zaka zace shi a nan, ashe yana nan. Arziki ba kamar da ba ne, da kana gida sai kai arziki, amma yanzu yawo yake, kai ma sai ka fita, sai ka fita ka nema, in ba ka wallahi tallahi.
Shikenan. Allah ya shige mana gaba. Allah ya taimake mu.
Amin. Amin, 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 amin. Abin da nake so da Allah. Kina ji na?
Na'am.
Kuɗin masu dashi nan nake so da Allah ki bani rancen kuɗin nan zuwa wani lokaci.
Kuɗin adashi ka ce?
Eh mana.
Ƙarshen wata fa mai kwasa za ta yi.
Ana sani ai shi sa ya ce ki bani yanzu, in Allah ya sa tafiyan nan ta kyau ba wanda zai ji, a ɗau kuɗinsa a ba su, ba shi kenan ba ne. Kin ji? Taimaka ki ɗebo min wannan da ake ke. Bello. Bello.
Ya aka yi?
Ka tashi daga baccin nan.
Wallahi a gajiye nake ne wallahi.
To ka ga magana ta gaskiya zan gaya ma.
Ha! Ku ga inji can an kunna na jan ruwa, ana ta janye ruwa, kuna nan kuna abin nan, ku tashi mu je mu ci gaba da aiki.
Akai.
Ok, ƙara ne nake ji yanzu haka?
Eh. Wata magana muke yi tana da muhimmanci, zauna ka ji.
Ta To, ba a ta mutane wai an ce da barawo ya ware.
Ni gaskiya fi sabilillahi Bello fa ya yaudare ni. Ba haka muka yi da shi ba. Mun yi da shi zan zo garin nan a wata ɗayan Allah da na kama abin da na kama in koma inda na fito. Amma wata uku fi sabilillahi, wata uku ba ko gishirin miya ban ɗauka na bayar na ce iyali na su siya ba, ni ban je na ga iyali na ba, kawai ya kawo ni cikin sanyi sai ramuka muke shiga. Haka ake neman arziki? Wace irin harka ce wannan? Ni ban taɓa yin harka irin wannan ba. Da ka bani na ci gaba da sana'a sai da rake na, wallahi ya fi min wannan harkar.
Bashir kenan. Tsiyata da kai kana da gajin haƙuri wallahi. Haba. Yaushe yaushe ka zo? Me ka samu da har kake tunanin cewa za ka koma gida a wannan lokacin? Haba da Allah. Ka ɗan ƙara haƙuri dai a ɗan samu wani abu ka riƙe a hannu ka shiga gida da shi, da dai ka shiga gida hannu banza.
Ba haka za ka ce ban ɗan ƙara haƙuri ka ɗau gawa ta ka kai.
Allahn da ya yi ka ya ga zuciyarka, ya san niyyarka. Saboda haka ka san ba zai bar iyalin nan naka haka nan ba. Ni ma fa nan da ka ganni fa na san yanzu haka hankali iyayena a tashe yake, ba su ganni ba. To amma na kwantar da hankali na saboda me zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri-wuri. Kuma na san addu'ar da suke min ba za ta haɗu ƙasa banza ba.
Ku kenan da kuke da iyaye, kuna da wanda za su muku addu'a.
Ban gane me kake nufi ba.
Na san ba za ku fahimta ba, sai na muku cikakken bayani. Asali na dai ni ɗan ƙauyen yamma ne. Kuma iyayena sun mutu sun bar mu ni da wata ƙanwata. Mun girma a wajen kakanmu. Saboda tsananin so da shaƙuwa da muka yi da kakanmu, shi sa duk inda yake muna tare. Kai hatta abinci ma tare muke. Sannu kawo.
Kawo?
Kaka? Ya kufan jikin?
Jiki alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya ƙara sauƙi.
To, kawo. Inda nake son gaya maka. Kai, kawo mai riƙon amana ne kai.
Insha Allah.
To, dukkan ɗan abin da na mallaka akwai takardu suna nan da na gonaki da na ɗan gidaje na.
Na'am.
Kuma da ɗan abin da ka sani. Domin wannan cuta ina ganin ba ta tashi ba ce.
In Allah da za ka tashi ma, insha Allah.
Ka daina faɗan haka kaka, in Allah da za ka tashi.
To kawo.
Na'am.
Kaka ga Badde. Jikana ne.
Haka ne.
Ga kuma Amina. Ƙanwarsa ce, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya.
Na'am.
Abubuwan da nake gaya maka na mallaka ɗin nan, ko da na mutu sai ka tattara sai ka bai wa Badde.
Sauƙi da Allah ne kaka, ba wani abu da zai faru.
To kaka, to ita Amina fa kaka, ita mace ce a tsakankaninmu, ya za ta yi?
Amina mace ce, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, komai nasu ɗaya ne. Duk abin da za a yi Badde zai iya yin komai.
To ni kaka tunda haka ka yanke ni bari in tafi zan je in ga abin da zan iya yi. Allah ya baka lafiya.
Na gode. Madalla. Badde.
Karka damu. Karka damu kaka, insha Allah babu komai. Ba komai Allah ya da yi.
Amana. Ko na tafi lahira.
Ba ma haka ba ne.
Addu'a nake nema.
To, Ubangiji Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Ka riƙe wannan yarinya ƙanwarka ce.
Insha Allah.
Uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya.
Insha Allah. Insha Allah. Kwanta lafiya, Allah da ba abin da zai faru. Kuma ka san likita ya ce ka ringa yawan cin abinci. Ki ƙaro masa wannan faro-faro ɗin ma. Ni ma bari in
Madalla.
Tun daga wannan lokaci kawu ya sa kaka a gaba. Ya kai ga wata rana.
Kaka, ya jikin?
Kawu?
Ya jiki kaka?
Me kuma?
Kaka, gaskiyar magana ni na dawo ne akan maganar da muka yi ɗin nan. Ni na duba, na auna, na ga ni na tashi a tutar babu. Kaka, ba a mun adalci ba. Ya za ka ce dukiyoyinka da takardun fili da takardun gida a mallakawa Barde da kanwarsa? Barde yaro ne ƙarami. Yadda ka gaya musu a gabansu, kawu mai riƙe amana ne. Ni na tabbata zan riƙe amanarsu. Ka ce in ɗauka in ba su. Duk irin wahalhalun nan da na dinga yi tare da kai kaka, shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 15 ba komai, haka za ka mutu ka bar mu kaka. Shine kawai na dawo ni ba mun adalci ba kaka.
Kawu?
Kaka, sannu. Sannu.
Yawwa. Na baka jari sau 5. Kana yin shashanci da kuɗin, ina suke? Kuma in sake baka kuɗi? Kawu? Ba ni ba.
Ni kaka, abubuwan da aka bani ba masu kauri ba ne, ba za su je ko ina ba. Dan wannan abin da ya saura ka ce a bawa jikan kan shine wanda ni ma ina ganin zai iya amfana ta. Ka ce a ba su. To shikenan kaka, ni tunda na fahimci cewa ka fi son a bar musu dukiyar nan. Amma wannan yariyan Amina fa, ka taimaka ka furta bani ita in aure ta. Tsakanin da Allah duk zan iya riƙe su da amana. Tunda kai da bakin ka furta ni mutum ne mai amana, kuma na san na da amana. Ba kuɗi ba Amina kaka, don Allah ni a duba.
Kawu, Amina ba yarinya ba ce. Ko bayan na mutu, idan ta ganka ta ce tana so, ni yanzu ba zan iya sa baki ba. In ta ganka ta ce tana so, shikenan. Kaga za ka iya riƙe ta da adalci, sai ka riƙe. Amma ba zan iya sa baki a baka Amina ba.
Yanzu dai kaka ba za ka ce in auri Amina ba kenan. Kaka, ina takardun tun yanzu sai in fara adana musu.
Takardu suna nan.
A ina ne?
A'a, ka bar su.
A'a kaka. Yawwa, ga su kaka, da Allah.
Ka bar su.
A'a kaka.
Kar ka yaga abu.
Kaka, ka gani?
Kar ka yaga Kar ka yaga abu.
A'a, saki kaka. A'a kaka, zan riƙe Allah. Allah zan riƙe. Dan Allah kaka, zan riƙe.
A'a.
Saki. Saki. La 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 la. Saki.
Kawu! Kawu! Babu takarduna.
Allah ji kanka da rahama.
Kawu! Kawu!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka! Kaka! La ilaha illallah. Kaka! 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 La ilaha.
Kawu, me faru? Me faru? Mene?
Amina, ya haƙuri, ya haƙuri. Kaka. Ni bayani da zan muku, ni bayani da zan muku. Ba abu da ya baƙin ciki ba. Kaka, kaka ya cika da imani.
To alhamdulillah.
Allah shaida ne, ni shaida ne, kaka ya faɗi la ilaha illallah kafin ya rasu. Kaka ya ce la ilaha illallah kafin ya rasu. Kaka, Allah ya gafarta maka. Allah ya gafarta maka kaka. Amina ya haƙuri, Amina ya haƙuri, Barde sai haƙuri, sai haƙuri. Sai dai ya yi wani wasiya kafin ya tafi, ya yi wani bayani, ban san ko ba ku.
Me ya ce?
Na zuwa daga kaka yana salati yana kiran Allah. Babban abin da ya ce wai sai kawo don Allah ka aure Amina, na san zakari da amana.
Abin da kaka ya faɗa kenan.
Amma kuma bai gaya mana haka ba.
Amma ba lallai ba ne in kun yarda. Ni dai wasilci da ya faɗa shi ya faɗa muku. Kaka Allah ya gafarta ba, kaka Allah ya yafe ba. To, bari ya kun yarda to Amina Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ba da haƙuri.
Daga wannan lokaci har ta kai ga wata rana, ƙanwata sai ta fahimci gaskiya.
Wa alaikum salam.
Malam kawu.
Malam Muhammadu.
Kawu manya.
An wuni lafiya? Ya haƙuri? Ya iyalinka? Ya labari?
Alhamdulillah.
Barka da zuwa.
Labari sai alheri wallahi. Kwana biyu kuma na ga shiru baka fita kasuwa, ya dai?
Me zan je yi a kasuwa?
Wallahi ni na ga sai wani kyalli ma kake wallahi.
Ai na wadata ai.
Kai, manya.
Wannan agogon ma ai daga birni na siyo shi. Ka gan shi. Me ya fi rayuwata?
Kamar mu da kai ko kawai.
To ya zai. Wa alaikum salam.
Lafiya.
Har kin dawo daga gidan biki? Gaskiya dai ta jin hayaniya gidan bikin wallahi. Biki ta je ai.
Kawu?
A'a.
Saboda Allah yanzu wannan yarinya duk da ƙiyayyen da yarinyar nan ta nuna maka a garin nan sanda ka aure ta.
To ni wasa ne?
Ka san abin da nake so in gaya maka? Sunanka kawo sarkin naci.
Wai tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Ƙwace goruba a hannun kuturu.
A wallahi ba wani abu ba ne.
Ba to.
Na yadda wallahi.
Ai ni da ka gani nan ni da kasuwa har abada. Saboda na wadata. Me nake nema? Na samu. Eh?
To kana nufin ka ce min amaryar da kaushi kenan kuma?
To bari in gaya maka sirrin. Tunda kai abokin cin mushe ne.
Ba a ɓoye mu wuƙa. Kai.
Ka dai san kakanta.
Ƙwarai kuwa.
Ka kuma san yayanta.
Ai sai dai mu gaya wasu kuma ai.
To irin zaman da na yi da kakanta shekara 15 zuwa 20. Na tashi a tutar zero ba ko kwabo.
Wannan abin da ni na sani ne.
To dai karin kai ka da nisa. Dukiyarsu ce nake walwala da ita dan ni na jawo sanadiyar mutuwar kakansu.
Kawo. Leka.
Ta taho wurina da niyyar ta gaya mini, shi kuma sai ya biyo ta. Sai na same ta ya danne ta da niyyar ya kashe ta. Nan ta ƙarasa a hannuna kafin ta mutu sai ta mini bayanin komai.
Amina. Kawu ne ya kashe kakanmu.
Daga nan sai na bi shi.
Kawo!
Tsakiyar kasuwa cikin mutane.
Ka haƙuri Barde, Barde ne kawo ka dan Allah, ka haƙuri dan Allah.
Ya jama'a, yawa ya shaida ni ne Barde dan gidan kaka. Ya haƙuri Barde, wannan ya kashe kakana, ya haƙuri ya kai shi ƙara, amma ba yi nasara ba, kuma ya kashe ƙanwata. Saboda haka kowa ya shaida zan kashe shi yanzu. A nan nima na kashe shi, ya zama na ɗauki hukunci a hannuna. Sai ta kai ga hukuma suna ta nema na. Bayan na ga na gama illata shi, kawai sai na dawo na ƙona gidansa. Don haka ya zama sai ba na son ga ana zalunci, kuma ni ba na son na zalunci, kuma ba na son na ga ana yi. Don inda na ga ana yi sai inda ƙarfi na ya ƙare. To don haka shi yasa na ga ya kamata mu tashi mu nemi kuɗi, saboda a zamanin nan na yanzu idan mutum bai da kuɗi kare ma ya fi shi. Idan kuwa kana da kuɗi mutane sai su ga bauta maka ma ba su sani ba. Don haka a ci gaba da gashi.
Wallahi haka ne.
Je kenan. Eh.
Mu ci gaba da gashin, mu ci gaba.
Gasa jiki ko mu ci gaba da gashi kawai neman kuɗi. Ko kun gama kawai muna ciki.
Ai yaran.
Oh yeah, Shana Woman, 3SP Squads presents Remix. NJ Town, oh, NJ Town, J Town, J Town, J Town. Oh, oh, oh. J Town, J Town, J Town. Ya salamu alaikum Nigeria. J Town bayanin area. J Town muke ba ma fariya. J Town soyayya mun iya. Wanka kuma ba ma fariya. J Town muka ɗauko hanya. 3SP za mu leka. J Town, oh za mu leka. Sai ta wata kwankwan baby. J ce excuse me baby. J ta coming from London. J Town kaga baby ta haɗe. J Town wani wankan fati. Sai ka fita da waƙar Dumi. J Town waƙar Yahuzi. Za ka ga bebin ta tsaya. Sai fara sake mata baitika. Sake mata baitika. Baby, come with me. Shake your body body.
Ahuwanku dai masu gida. Ahuwanku dai masu gida.
Dillaliya.
Na'am Maryam.
Ce yau a gidan?
Wallahi ni ce.
Na zuwa.
Shi kenan Maryam, sai kin zo. Maryam, Maryam kenan.
Ƙasa.
Sannu Maryam.
Yawwa.
Gaskiya na ɗebo rana. Sannu Maryam.
Yawwa, ina Lafiya ƙalau.
Na wuni. Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi kin ga dai kayayyaki ne na zamani. Na samu su na ce to bari in biyo ta gurin ki. Ko za ki ga wanda ya miki ki ɗauka. Kin gansu.
In ban da abinki mai gida, dillaliya. Mai gida bai dawo ba, ina ni ina wa'annan.
Maryam, yanzu wannan zaman shi kika zaɓa? Ki zauna ki nukurkusa kanki da kanki, Maryam. Ba za ki fita ki zage dantse, ki bugi dantse, ki yi abin da mata suke yi ba? Yanzu nan ina shigowa na haɗu da maƙocinku Alhaji Tanimu a kawo. Ya bani waɗannan kuɗaɗen, ya ce in kawo miki su, ko za ki yi wani abin da shi. Ga su.
Me kike nufi?
Maryam kenan, na san dama ba za ki fahimci me nake nufi da kuɗin nan ba. Kin ga waɗannan kuɗin?
Kaɗan kenan daga cikin irin dabdalar da muke samu a garin nan. Maryam, idan zaki zage ki wa mijinki wulaƙanci na yau daban na gobe daban, ki kashe aurenki ki fita ki dawo mace. Maryam, sai fa kin mutu kin rasa mai binne ki in kika biya zaman gidan nan.
In kashe aure na fa?
Warai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari gaya miki billahi. Zaman aure nike yi, zaman ibada. Ke in duniyan kika zaɓa? Ga kinan ga duniyan. Hai. Ban san kuɗin ki, mayar masa da kuɗin sa.
Ai ko wallahi sai kin mutu kin rasa me.
Eh. Tashi, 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 ki bar min gida.
Tashi ta ba sai kin mun jifa da kaya ba, zan fita.
Hai.
Lallai dama an ce akwai matan da arziki yake bin su har gida su ture. Allah.
A je can A tare gaba.
Allah.
Eh, na ji.
Kin mai da namiji uba.
Eh. An aure daɗi, namiji uba ne.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa ai ba ta ɗorewa. Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum, rayuwa nazari na yau lallai ba ta ɗorewa.
Nake gani wannan? Magani? Muga? Ban taba ganin irin wannan wallahi. Ai safiya kenan.
Magani?
Safiya kenan.
Magani?
Wallahi tallahi mun yi arziki.
Zuba sa anan, zuba sa anan.
Mun yi arziki! Mun yi arziki! Mun yi arziki! Wallahi wake ta gani.
Alhamdulillah, na yi arziki.
Wani irin kai arziki? Mun yi arziki dai.
To mun yi arziki.
Wallahi mun gama arziki. Allah ya taimake mu.
Ina zo.
Yau sai kun bar gidan nan. Bar ai ko dan lami ne ya dore miki gindi ya goya muku baya, sai kun bar gidan nan. Kai ka so da kayan nan, watse watse da su kai. Wallahi in ba ku bar gidan aka kuɗi da uban ku da gida. Talauci kawai, kayan talauci kai. Ka kwaso kaya, kwaso kaya, wallahi sai kun bar gidan nan. Ka kwaso kaya na ce, zuba a nan, zuba a nan. Kwaso, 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 kwaso. Wannan duk durƙuso ba zai fitar da ku ba. Maganan barin gidana fa ya kama ku ke. Bari in gaya miki. Kai fito da kaya, na ce maka ka fito da kaya, ka watsa kaya. Ke.
Dan Allah malam.
Malam, maka na je fa, alhaji ne ni.
Na ce To alhaji ya
Ina ji ka kai mun makan. A'a, babu haƙuri, haƙuri ya mutu ya tafi. Saboda haka bari in gaya miki, yau barin gida ya kama ku. Haka. Haka ake yi.
Ku ba shi
To bari
Don Allah
Ku ba shi haƙuri.
Yara, ina da kamar ku, ku bar bana haƙuri, ku bar bana haƙuri, ina haƙura sai a haƙure ni gaba ɗaya. Kai, ki tashi ki tafi, ki fita a gidan. Ka fita, kawo, kawo nan nace. Kawo, ke.
Salamu alaikum.
Eh? Ji mana. Ina za ka shiga? Zo nan, zo nan. Ina za ka shiga? Ah, gidana ne. Wata nawa baka biya ni ba? Kai kwaso kaya da Allah.
Tsaya mana, tsaya.
Eh? Kai, kai, je zuba kaya, zubar, zubar. Gidanka ne? Da kai na gina? Ko an gaya ma da kai na
Ba abin da kake bi na.
Haba, ai.
Su ne kuɗin?
Eh, su ne, su ne. Na riga na san kai mutumin kirki ne. Abin da yake faruwa, ka san abin ya riga ya zama da ɗan matsala, ba da za kaga a zauna lafiya kuma a riƙe. Eh, har ila yau.
Kwarai.
Kuma kai zo nan, ɗauki kayan. A mayar, a mayar ciki, mayar ciki, mayar ciki. Abin da nake so da kai, A riƙe ta a kuma zauna lafiya. Duk wannan abu da kake gani kamar wasa-wasa ne, kun gane ko? Ba wani abu ba ne. Eh, ɗauko kayan nan, ɗauko kayan nan, ɗauko kaya, ɗauko kaya, ɗauko kaya. Ba damuwa, ba damuwa.
An je ji kunya wallahi. Ashe za ka dawo?
Wuce.
Kai, buɗe! Mun san kana ciki. Zo ka ba mu. Mun san kana ciki, ka buɗe.
Ina mai gidanki?
Mai gida? Bai dawo ba.
A ina kika ɓoye shi? Eh?
Bai dawo.
Kai, ki faɗa mana gaskiya ko mu kashe ki.
Ki sa abin da nake so da ke. Ki fito mana da shi, in ba haka ba za mu miki rashin mutunci. Saboda mun san darajar aure. Kina da aure. Mun san darajar yara. Saboda haka ba za mu ci mutuncin aure ba. Ba za mu ci mutuncin yara ba.
Oga, ka bari mu kashe yarinyar nan.
Ba za a yi haka ba. Saboda ba mu san meye za su zama ba. Idan ya zo sai ki gaya mai uban daba. Ya zo ya miki shaida. Shi ma kuma muna neman sa. Yawwa.
Dan Allah. La la la, wallahi tallahi bai dawo. Wayo kafa na. La la la, wayo kafa na. Wayo kafa na. Kafa na, wayo Allah na, wayo kafa na. La la la. Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kafa na. Wayo kafa na.
Ta 'yar zamani don bajimta za shi aura ya na
Alhaji, da Allah da Annabi ka daure gobe a turo da kuɗin nan dan Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sakatare uban yan boko.
Haji Bashir sabon kuɗi.
Sakatare uban yan boko.
Haji Bashir.
An zo lafiya?
Lafiya.
Ya aka yi?
The deal has been sealed and stamped. So abin da ya rage, ya zo mun tafi da shi na nuna mar sample. So na bashi Beirut 2 grams, tourmaline 2 grams, aquamarine 2 grams. Shine kama 9,600,000. So abin da ya rage shine kai ka saka hannu shaidar cewa kuɗin ya shiga cikin account ɗinka kuma ka san da wannan transaction.
To yanzu ni a ina zan sa hannu? Nan gurin? A, ɗan shi. Ba shi ai. Ka san abu ne nuna ƙara nuna.
Sa a nan gurin haka.
Nan ko tsakiyar nan?
Eh, nan. Yawwa.
Alhaji Bashir sabon kuɗi.
Sakatare uban yan boko.
Ga ƙuruciya ga naira. Wato kowane lokaci sai in dinga jin ina ma a ce ni ne kai.
To ai dole ne yayi.
Ga ka very handsome. Na biyu kuma Allah ya baka zunzurutun tsantsaguran tsabar kuɗi. Za ka iya kasancewa mai mulki ta hanyar demokradiyya, ma'ana siyasa.
Kai sakatare. Sakatare, banda abinka siyasa, to ta zan yi siyasa ni ɗin nan da ka ganni ko digirin nan da ake samu ba ni da shi? Kuma ya za a yi kai siyasa har ka mulki jama'a baka da digiri? Ba zai yiwu ba.
Thank you very much, Alhaji. Abin da nake so ka fahimta a nan shine za ka iya zama duk abin da kake so ka zama matuƙar kana da maganin farin jini, ma'ana kuɗi kenan.
Gaskiya ne.
Tun daga kan primary school zuwa ainihin secondary school certificate, kai zuwa university level degree ɗin nan, zan je ƙasar waje zan taho maka da su, zan siyo in kawo maka.
Shi digirin wai? Wato sakatare, ka san me yake burge ni da kai? Ƙarfin hali da shawara. Wani lokacin abu ba zai yiwu ba, kamar ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, amma saboda kafirin bayani irin naka da surutu da iya shiga da kutsawa cikin yan birni, wallahi zai ga yawa.
Alhaji Bashir, ga ƙuruciya ga naira, sabon kuɗi kenan.
Ga ƙuruciya ga naira.
Abinda nake so ka sake fahimta shine, ka san ba yadda za ka yi ka actualizing wannan dream din naka har sai ka ƙara auren wata mata.
Sakatare, baka san ina da aure ba ne?
Ni kuwa na san kana da aure, matar ka yar arziki irin mutunci. Mata ce ta gargajiya wacce ta san darajar tradition da culture. Yanzu you need a civilized woman, wayayyiya mace za a samu maka jajajir ta gaban mutu, wacce duk inda ka tafi da ita ta fito ta tsaya to zance ya ƙare, wacce idan ta tashi ta hau podium tana magana, kana jin tana watsa turanci, tana zazzago turanci, sai ta narka zuciyar jama'a gaba ɗaya.
To wai sakatare, ina zan ga wannan? Ka san mace a ce tana turanci a yanzu, ai kaga abu ne.
Kwantar da hankalinka, ai kana tare da ni, ni kuma ba zan bari ka taɓe ba. Matuƙar kana tare da ni, kana ɗaukan shawarwarin da ni nake baka, ba za ka tagayyara ba a rayuwa. Daga wannan ciyaman ɗin sai dai ka nemi House of Reps, daga House of Reps sai Senate, daga Senate sai ka zo ka nemi governor a garin nan, daga nan kuma sai shugaban.
Sai jiniya.
Sai dai ka ja
Sai jiniya. Ina ɗan karon wannan kai. Dole a bani hanya wallahi.
Shi ga kuruciya ga naira.
Fita da mota ai gosulo duk in sa a kwashe motocin.
Honorable.
Sakatare.
Ga ƙuruciya ga naira.
Sakatare uban yan boko. Sakatare uban yan boko.
Su ne hala kenan. Mallakar ki sai mai hali. Yarinyar da ba ta cin tuwo ba ta san tuwo ba. Duk wanda ta ci tuwo mutuwa za ta yi. Mallakar ki sai mai hali.
Ni kenan.
Ta yi digirinta na farko a Najeriya.
Ɗaya.
Ta yi digirgir, wato masters kenan, a Ingila.
Kuma.
Sannan kuma za ta yi digirgirgir a Germany, amma fa in baka aure ta.
A'a, kai haba. To ba za ta yi ba kuwa. Dan zan aure ta. Wallahi tallahi zan aure ta.
Wannan fa?
Wannan shine Alhaji Honorable Bashir ga ƙuruciya ga naira. Kuma shine ɗan takararmu na chairman a wannan
Ciyaman ƙaramar hukuma. Kuma ni kuma bari in miki wani alƙawari ba shi shigi ba. Wallahi ke ce first lady.
Nice to meet you, Honorable.
Ce mi?
Ita ce ainihin siffarka da fasalinka ya burge ta.
To banda abinki su ne hala ai ke kika bare min ai. Wallahi ke kika bare min. Wallahi ka ji na rantsi inda ba kai ba zan tsaya ba. Da ta zan wannan ba bil adama ba.
To in kai hakan ma ai baka bata ba, saboda wannan yarinyar lokacin da ta je America ta dinga hada gosulo a Los Angeles.
America dai da muke ji?
Ba ka kallon CNN, baka santa ba?
Au, ita ce?
Ita ce mana.
Yanzu na tuna ta kuma.
Yanzu sai 'yar makaranta, 'yar zamani don bajimta, za shi aura ya naƙasta cikin rayuwa fitulu yawai.
Rayuwa haka.
Assalamu alaikum.
Sannu baby, sannu baby, sannu sannu. Ka ji gani ni zan baki ko? A ba ake ba baby na abinci kuma matso. Wai ke ma sai an baki ina naki cokalin ko ba ta kike yi ne? A je a kallo. Ku shiga ciki za mu yi magana da Ummu ko? To sai da safe baby na. Bye bye. Ya aka yi? Ya gida.
Mai ƙalau.
Madalla. Wato Maryam.
Na'am.
Wata magana ce nake so mi da ke to amma magana ta neman nauyi.
Nauyi?
Wallahi dukkin mun kwarjini na kasa magana.
Kana ta kame kame, ta kwane kwane, ka fito fili ka gaya min me ke faruwa.
To ana rasa ma ina zan kama. Ta nan ko ta nan na rasa. To na farko dai ina so ki sani cewa ni da ke akwai aminci. Ke amana ce a wajena. Ko ba haka ba ne? Ke amana ce a wajena. Ga yanda aka taso tun ana cikin ya za a yi a rayu cikin sutura har Allah ya kawo mu yau. Kuma Maryam, ina gaya miki babu wata 'ya a duniya da za ta zo ta shiga gabanki balle ta fi ki. Wato kin san shi arziki yana ƙaruwa ne, abokan zamanka suna ƙara ƙaruwa, maƙwabta su ƙaru, haka cikin gidanka dole ne kan zaki da nisa. Kusan dai da taƙaice miki zance ina so ne zan ƙara aure.
Eh?
Wallahi.
Me ka ce?
Da Allah kake ta da hankalinki Maryam. Wallahi na rantse na riƙe na yi miki alƙawari zan riƙe amanarki daga nan har zuwa ranar da zan bar duniya. Ai in na ci amanarki Allah ma ba zai ƙyale ni ba. Aure ne shi kuma aure ana yin sa ne akan raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah da Annabi ki kwantar da hankalinki, kake ta haihuwa da kanki hankali, ni ma hankali na ya tashi. Ina fatan dai kin fahimce ni. Kar ki damu da Allah, ba wani abu. Ba komai.
Shikenan. Allah zaɓa mana abin da ya fi alheri. Kishiya ai abokiyar zama ce ko?
Ki da hankalinki, wannan kamar je kana yi ka ce ba wani abu za ta yi ba. Kake wani damu kanki da Allah.
Yanzu sai 'yar makaranta, 'yar zamani don bajinta, za shi aura ya naƙasta cikin.
Sallama dai bokan.
Maraba. Shigo daga ciki. Yarinya, me ke tafe da ke?
Boka, abin da ke tafe da ni shine wani alhaji na samu, kuma alhajin yana da kuɗi. So kuma nake na mallake shi sai abin da na ce masa. Wanda ko kara na saka a hanya ba zai tsallake ba. Abin da nake so kenan boka, sai yanda na yi da shi.
Dakata. Ai duk wannan damuwa da kika zo min da ita duk na santa. Shigowarki gidan nan aljani ya gaya mun. Amma abin da nake so da ke, ki duba cikin nan ki gani. Me kika gani nan?
Boka, wannan ruwa ne.
Ruwa ko? Ya ɗan tsito. Ya ɗan tsito. Ka aikata abin da muka umarce ka. Ka kawo mana hoton wanda take muradi. Wannan waye? Ko ba shi ba ne Alhaji Bashir?
Wallahi shi ne.
Gashi kuma tsirara yake.
Boka, tsirara? Ban gane tsirara ba bayan ga kaya a jikinsa.
Ki gane abin da nake nufi ba? Saboda Allah. Baya addu'a. Bai salati. Baya neman wani magani don tsarin kansa. Kin ga ko bai da kusanci ga Ubangiji.
Don haka aiki akan irin waɗannan, baiwar Allah, yana mana sauƙin yiwuwa.
Har na ji daɗi.
Amma abin da nake so da ke, za ki kashe kuɗi naira 20,000.
To boka.
A'a, ba a ƙirga kuɗi a nan. Ki ajiye su gaba ɗaya tunda kin fito da su.
Boka, a yi haka?
Za a yi haka mana don buƙatar ki ta biya. Saboda haka ki ajiye a nan, aljani ɗan tsito shi zai yi aikin. Yawwa, ga wannan. Ina so ki niƙa ya yi gari yadda za ki riƙa tozali da shi a gidanki. Da kin haɗa ido da shi mai gidan naki, to damuwarki ta zuciya ta samu.
An yi an gama.
Yawwa. Ai mu haka muke ai. In dai za a zo, to za mu biya buƙata.
Mani dan bajimta za shi aura ya naƙasta cikin rayuwa fitulu yawai.
Rayuwa haka ne, sauyawa rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na iyo lallai.
Bismillah. Chairman.
Lafiya kalau. Ya harkoki?
Ya Alhamdulillah.
Gidan lafiya? Ya gari da jama'a?
Chairman, maimakon ka.
A ayo, ba dole amsa kira ba.
Bismillah, chairman.
To, alhamdulillah.
Bismillah.
Alhamdulillah.
Bismillah ya rabbi. Chairman, salamu alaikum.
Lafiya kalau. Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Madalla.
To ya aka ji da kujiba Kuma ta siyasa.
To ya za a yi? To ya za a yi? Abin ne 'yan siyasan ne both side, wato wannan nan gefen, nan gefen zo, wancan zo, ya za mu yi?
Ai dama na ce ya kamata in zo domin tattauna magana irin ta. Kasan maganar siyasa tana buƙatar sirri. Ba abu ba ne da aka dinga buɗe shi ko ina kana yi. To shine nace ya kamata. Chairman, minti 2. Yaya? Da aka ne?
Na ji an yi baƙo ne, na ce bari in ɗan shirya mai ruwan sanyi da abinci a kai masa.
To wai idan Allah na Annabi Maryam, ni ne na ce a shirya abincin nan? Ni na ce sa ki ki ɗau abinci ki kai wa baƙo? Fi sabilillahi, in yi magana ki ce na yi miki ba daidai ba. Haka baƙon kin san waye? Baƙo ne na fita kunya, shugaban jam'iyya ta ne bai zo. Shi za ki ɗau wannan ki riƙe wannan katako ki ɗau abinci, da me zo za ki ɗau abinci?
Girki na ne fa.
To girkin ki, kin ga ni ba na son ɗaga murya, girkin ki, girkin ki, girkin ki. Wacce na kirawo ita ce da girki. Amarya!
In an yi hakan ba a yi
Na'am, Alhaji.
Adalci, adalci, Allah ya mana Allah ya saka mana da alheri. Ni abin nan ki kira.
Alhaji, gani.
Ta da barbata abincin nan nake so da daga nan. Bana son in kira ki ki dinga tsaya min a gefe.
To Alhaji.
Abincin nan nake so, kin gane? Ki ɗauka. Ina da bako a falo, ki kai masa.
To Alhaji. In ban da ke ma da rigiman ki.
To da me za ta ɗau abinci?
Shi ne ai.
Ana taimaka miki, ana rage miki aiki, ba kya gani. Za ki gane wata ran.
Kawai ki fita. In ban da ke ma bakon zai tsaya kallon ki ne ko ku katako? Kawai ki tafi ki ba mutane guri. Ai shi ma Alhajin da gaskiyansa. Gwara ma da ya kira ni da cikin ja mana. Ina son zama first lady.
Allah, kana ganin halin da nake ciki. Ya Allah, ka taimake ni. Ka fitar da ni a cikin wannan ƙangin.
Wayo, wayo cikina! Wayo cikina! Cikina yaya! Cikina yaya!
Shamsiya, lafiya. Shamsiya. Ciki.
Cikina ke ciwo.
Ko kemis za a je a samo miki magani ko? Sannu.
Yaya, ki samo min gwaɗan kanwa don Allah.
Bara je ki.
To yaya? Yi sauri yaya, yi sauri. Cikina.
Gaskiya da roƙon amana, wanda du ya riƙa ko auna, zai shige inuwar limana, ai makiyin haka shi ka kuna. Ran da ka zama mai wadata, mata ta gida ka kita, wace ta yi wahala da bauta, ai rayuwarka akwai karanta.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na yo lallai
Ni ba zan yarda ba. An sace min sarƙa a gidan nan. A shiga har ɗaki na a sace min sarƙa don renin wayo? Ai sai ka san abin yi.
Wai me yake faruwa ne?
Sarƙa ta aka sace.
To ki san ni dai ba zan ɗau miki sarƙa ba, ko ba gaskiya ba.
Kuma Alhaji, mu nawa ne a gidan? In na ce sarƙa ta ta ɓata, ai ka san wacce ta ɗauka.
Ke Maryam, fito mata da sarƙarta.
Ban ɗau mata sarƙa.
Na ce ki bata sarƙarta.
Ban ɗau mata sarƙa.
Ba wani biki ɗauka ba.
To ni tsaya in tambaye ki. Ni zan saci sarƙa ne ko ita za ta saci sarƙarta da kanta?
Ba na shiga ɗakin ta. Sai dai in sharri aka yi niyyar a mini.
Kina wani magana ciki ciki. An ce ki fito da sarƙa.
Ke mu je ɗakin ta mu duba.
Ki tashi mu je, kina wani zazzara ido kamar an kwashe wa karya ƴaƴanta. Munafuka, ki tashi mu tafi.
Mu je, mu je ki mu je. Ki ƙyale ta mu je. Ana magana a je ɗakin ki a duba, kina kallon mutane.
Shikenan, dubinki ta cika. Ai wannan kukan da kike na ƙarya ne.
Maryam.
Allah ya tona asirin ki.
Me wannan? Maryam, me wannan? Tambaye ki nake, me wannan? Me wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai mu ya kamata mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba ke ba. Baki ji ba abin da na gaya miki? Nace mu ya kamata mu yi, ba ke ba.
Allah ya tona asirin ki. Alhaji, yau ko ni ko ita.
Bari ki ji, bari in gaya miki, wallahi wallahi tallahi yau zaki bar gidan nan. Wallahi tallahi ba zan zauna da ke ba. Ba zan zauna da barauni a cikin gidana ba. Ki ɗau sandanki, ki shiga ɗaki ki kwashe duk kayan ki fita ki bar min gida. Na gaya miki na sake ki.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Wallahi ki mun shiru ko ɗau wannan sandar rarrabka miki. Barauniyar banza, barauniyar wofi. Ka ki ɗau sandanki.
An ce ki tashi ki tafi ko?
Bari mu fito, zo mu
Ko ba kya ji? Tashi ki tafi. Tafi.
Wuce mu da.
Zargi ba shi amfani wayo mijina, kaya shi ne ka kore
Ina jin ka baba.
Me dalilin da ya sa halinka ne?
To yanzu baba, sai in zauna da mace ta neman dan hali? Mace tana ƙuruce bera ba wannan ba wannan ta saci wannan, sai in zauna da ita a haka kenan? Ni ina cutuwa? Ha, gaskiya ba zan iya ba.
Bashir, bari in gaya maka wani abu. Kada ka yadda abokiyar zamanka da kuke tare da ita shekara da shekaru, Ubangiji Allah ya azurta ku. Bai kamata yanzu kuma ka bullo da waɗansu hanyoyi ka sake ta ba.
To dama maganar kenan. Na san ƙarshe ai mun gori tun ba ni da shi muke tare, to ba zan yadda na tara kuma ta mai da ni matsiyaci ba gaskiya. Magana ce ta gaskiya.
Bashir.
To ni dai da ido na na kama ta ta saci sarkan matata.
Kada ka yadda kuma amaryarka ta haɗa ka da sauran al'umma annabi. Ina gaya maka.
To ai dama na san dai ƙarshen maganar nan alaƙana wa yarinyar nan ai mata sharri. Ni kuma ban ga mai raba mu da ita ba sai dai mutuwa wallahi. Saboda yarinyar nan duk abin nan da ake faɗa ita ba aka cuta. Ki saci sarƙa ki kai ɗakin ki a kama ta, kuma ni ne na kama fa. Ba fa gayan aka yi ba, gani ne da ido na fa baba. A wannan magana ka kasa kanka. Magana ce ta gaskiya. Mu yanzu muna magana sai a ci yaran zamani mu ne wa manya rashin kunya, ina aka saka ina aka aje, kaga wannan ba hujja bace. Dan Allah dan annaba, ni duk abin da aka nema a gidan nan daidai gwargwado ina yi. Dan Allah dan annaba ka daina shiga harkan magana yarinyar nan, dan Allah baba. Gaskiya ni da na san haka ne ma kasa aka kira ni, wallahi tallahi zan ce ma na yi tafiya.
To yanzu muna cikin maganar tafiya za ka yi
ban me amfanin maganar? Ai wannan magana ai ba ta da amfani. Na zo ka ce kana da gingina akan maganar yarinyar nan, me wannan?
Bashir, abin da za ka yi bari kenan.
Ni ba in kai haƙuri in na bata ma, dama na san ƙarshe a ce na bata. Amma ni na san abin da ne ban yi laifi ba.
Bashir,
ka faɗa a bata ta gudu, a faɗa ta gudu, a bata ta sangarce. Gaskiya ni wannan magana ka daina shiga magana gida na ba gaskiya.
Bashir, Bashir, zan daga maka hula ba.
Wanda ya riƙa ku auna. Rayuwa, rayuwa, rayuwa ai ba ta ɗorewa.
Ko wuya ko daɗi.
Iye, me zan gani haka yau a gidan nan? Wa ba ku izinin ku shiga min kicin kuɗi ba abinci ku ci? Eh, da ke nake yi.
Anti Yusra ki jira, tana jin yunwa.
Ba wani Yusra, kar ku ɓarauniya kuma ɓarayi ko? Eh? To, daga yau ba za ku sake ba. Yawwa, zo nan. Zo nan. Zo nan. Eh, ki shiga min kicin. Ki sake wanda ki shiga min kicin ki ɗibo min abinci har ki ci. Eh, gobe ma ki ƙara. Ke ma zo nan. Tafi ko mare ki. Haba, yara kamar mayu. Ku fita ku bar min gida. Kan ƙara ganin ku a cikin gidan nan. Uwar ku ɓarayi kuma ɓarayi. Na riga na samu kujerar zama a gidan nan. Haba, irin wannan masifa haka? A fannin mu in sakata. Ni da mijina mu ji daɗin duniya.
Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka. Wannan yaro nawa, ya Allah, ina roƙonka ka bashi lafiya. Ba tarbiya na ba ne, kai ka fi ni sani yadda na tarbiyantar da shi. Na tarbiyantar da shi ta hanya ta gari. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ka bashi lafiya halin da yake ciki. Allah ka bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Alhaji. Ya na ga ranka yau a ɓace haka? Lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Anya lafiya kuwa?
Ba komai.
Haba Alhaji.
Kin ga, Allah ina so in gaya miki yau. Ina so ki sani, ina so in dawo da matata. Kuma ina so in dawo da 'ya'yana.
Ai wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka dawo da matarka? Ka dawo mana da ɓarauniya cikin gida? So kake ta yi ta ƙwaƙule mu a gida?
Ki da Allah dakata. Kin san me kike faɗa kuwa? Yaya ni da gidana, matata, 'ya'yana kuma gidan ubansu, Dinga ba zai yiwu ba.
Na riga na samu kujera a gidan nan, babu wata ƴa macen da ta isa ta sake shigowa gidan nan. Na riga na rufe ƙofa.
Eh, wallahi sai na buɗe ƙofar. Yanzu wannan zare-zaren idan yanzu fa ba zai kai ki ba. Ki tsaya ki saurare ni.
An zare maka.
Banza aikin gobe. Ki iskanci, zan tattaka ki a gidan nan wallahi tallahi. Ai dama ƙyale ki nake. Ni za ki raina wa hankali? A cikin ku biyun aga barayi, aga barauniya a cikin ke da ita. Ni za ki dinga wani zarowa ido? Na gaji da wannan zare-zaren ido, zan tattaka ki a gidan nan wallahi. Ki shiga taitayin ki, ni ba sa'an ki ba ne. Na auro matar a cikin gidan nan, muna tare da ita, ga 'ya'yana gata. Ki abin da kika ga dama yanzu cire da mata za ki hana ni. Banza kawai.
Ran da ka zama mai wadata, mata ta gida ka kita, wacce ta yi wahala da bauta, ai rayuwarka akwai karanta.
Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na yo lallai ba ta ɗorewa. Rayuwa, rayuwa, rayuwa ai ba ta ɗorewa.
Ko wuya ko daɗi. Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na yo lallai ba ta ɗorewa.
Jimana. Dakata. Ka san ko ni waye? I will sue you. Sue you. Je.
Shi rashin dogaro ga Allah ke sanya mutum a illa, rayuwa ta shige jalala, ai ta nadama har da kwalla.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Waye?
Ni ne Bashir.
A a a a. Bashir, kai ne a gidan namu yau? To, sannu da zuwa. Lafiya. Ka yi ɓatan hanya ne?
A'a, ba batan hanya ne ba Hajiya. Na zo ne dai dama na gaishe ki kuma da dai ɗan yi bayani akan abubuwan da suka ɗan faru a baya.
Sai yanzu ka san da hakurin?
Ba haka ba ne Hajiya. Kin san kamar yadda na gaya miki, yawancin tada maganganu shine zaki ga kuma yana ƙara hasala wanda aka ɓata wa. Ko dan albarkacin 'ya'yan nan kin ga ai ya kamata a duba.
Ai kai baka san da 'ya'yan ba.
Hajiya, a dai duba. Ki haƙuri. Wallahi abubuwa ne sun faru dai, sai dai a yi haƙuri. Dan Allah, aure ba a son ya mutu. Mutuwa aure sai a zama da dole dai, in ba ya zama dole ba, ba za a so ya mutu ba.
Na san da haka.
Dan Allah dan Annabi Hajiya, ku yi haƙuri.
Ni dai yanzu ba abin da zan ce maka.
Eh, Amira na Yusra. Welcome. Maryam.
Na'am.
Sannan ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Hajiya ba ta miki bayani ba ne?
Ta yi mini bayani.
Yawwa. To abin dai da nake so da ke shine, wallahi ban ma san daga inda zan fara ba. Kusan ba ni da bakin da zan iya buɗewa in baki haƙuri. Wallahi ba zan iya buɗe bakina da kaina in ce ki haƙuri ba. Saboda har kunya nake ji irin abubuwan da suka faru Maryam. Amma dai dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Gaskiya baban Amira, ba zan koma ba. Ban taɓa zaton za ka yi mini abin da ka yi mini a baya ba. Jibi irin cin mutuncin da ka yi mini kai da amarya. Haba, haba.
Allah zai ba zan koma ba.
Maryam, tsaya ki ji. Tsaya mana, ki haƙuri. Duk al'amuran nan da suke faruwa ba yadda za a yi na iya wulaƙanta ki a rayuwata idan na tuna irin gudunmawar da kika bani a rayuwa. Kuma ni da abin da kike zargina da shi ba na ƙi ba ne, amma ba na yi ba ne bisa hayyacina. Don Allah ki yi haƙuri. Kar ki manta in ban ci albarkacin kaina ba ko albarkacin 'ya'yan nan ya kamata in ci Maryam. Ki yi haƙuri. Maryam. Maryam.
Gaskiya ba zan koma ba. Ka je can ka ku ƙarata kai da wannan ko fesuwa ko menene ko oho. Wallahi ba zan koma.
Maryam.
Allah zai ba zan koma ba.
Maryam, ina so ki sani. Kin san ina son ki. Eh? Kin san dai ina son ki ko? Hmm? Ki haƙuri mana. Yusra, ba ta haƙuri.
Ya haƙuri.
Ƙara ba ta haƙuri, Yusra.
Mama, ki haƙuri.
Ba komai Yusra. Na haƙura. Ba komai.
Allah masani na kowa, na so ka daɗe ni baiwa, rayuwa da na yau tilawa, aiko budurwa ce ta wawa. Yau fa baka da shi ka lura, ko da yaushe cikin larura, taimakon ka ake a ƙara, babu tsimi kuma ba dabara.
Rayuwa haka ne sauyawa rayuwa ta kai kullum.
Rayuwa nazari na iyo lallai ba ta ɗorewa. Gaskiya da roƙon amana, wanda du ya riƙa ko auna, zai shige inuwar limana, ai makiyin haka shi ka kuna. Ran da ka zama mai wadata, mata ta gida ka kita, wace ta yi wahala da bauta, ai rayuwarka akwai karanta.